Canjin kuɗin nan ko? Sai ka ga mutum da miliyoyin kuɗi yana neman 5,000 ya cefane. Ƙiri-ƙiri da ƙarfi da yaji an mai da shi matsayaci. Don Allah, an ci amana ko ba a ci amana ba? An ci amana, wannan cin amana ne. Ni ga tarihin duniya ban taɓa ganin canjin kuɗi irin wanda an kai shekarar bana ba. Canjin kuɗi, gwamnati in tana son ta canza kuɗi sai ta je ta bugo. In ta bugo, ta san abin da ta bugo, tana nan sai a ci gaba da hulɗa, ta sako waɗannan sababbin kuma a ci gaba da hulɗa da tsofaffi. Ba za ta haramta aiki da sababbi ba sai tsofaffin sun wadata. Sun kai ko'ina, to lokacin nan sai ta rinka jaye tsofaffin nan sannu-sannu, ba ɗaya rana za ta jayewa ba, sannu-sannu duk waɗanda na shiga banki ba su dawowa, sannan ana na ana ta zubu sababbi. Ko da aka jaye tsofaffin mutane ba su ko damuwa don ga sababbin. To amma ka sani fa baka bugo ba, kuɗin nan fa ba a bugo su ba don ku sani. In kuna shirya ku, waɗanda an ka bugo sample ne kawai, ba su da yawa. Na ji wannan cewa an bugo biliyan 300, ko alama ba a bugo biliyan 300 ba. Abinda an ka bugo ba su ta hakara sun hakarya ba. Shi yasa kaga duk inda ka zo kuɗin babu su ga haƙiƙani. Amma kuma saboda cin amana, an tara tsofaffin an riƙe. Ga ka da kuɗinka ajiya faɗe kakkai. Ƙa'idar ajiya sun dukkan nemi kayan ajiya ka a baka. Shi ne ƙa'ida. Amma ka tafi banki, ga mutane na ta mutuwa banki. Wasu banki suke sallar asuba. Haka ne ko ba haka ba ne? Na ji wani ana firin shi shekaran jiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Mu fara. To me haka ya tsaye? Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa sharral umuri muhdathatuha. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 21 ga watan Rajab, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1444, wanda ya daidai da 12 ga watan Fabrairu, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2023.
Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin at-targhib wa tarhib na Imam al-Mundhiri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna bakin boda ta kitabul buyu'i na littafin ko? Yau insha Allah ta'ala muna ƙara kitabul buyu'i. Muna cikin kitabul buyu. Jiya mun faru bayani dangane da babi mai kwaɗaitarwa ga 'yan tabawa da kuma tsoratarwa daga bautar da ɗa. Mutumin da ka san ɗa ne ba bawa ba ne, to haramun ne ka bautar da shi ko kuma sayar da shi. Tsoratarwa daga bautar da ɗa da kuma sayar da ɗa. To jiya mun tsaya hadisin Abdurrahman ibn Auf. Yau da yadda Allah za mu tashi hadisin Abu Najihin ko? Yace wa an Abi Najihi Sulami radiyallahu anhu qala hasarna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama Ta'if wa sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul ayyuma rajulin muslimin a ataqa rajulan musliman fa inna Allaha azza wa jalla ja'ilun wiqa'a kulli azmin min idamihi azman min idami muharririhi. Wa ayyuma imra'atin muslima a'taqat imra'atan muslima fa inna Allaha azza wa jalla ja'ilun wiqa'a kulli azmin min idamiha azman min idami muharraratiha minan nari. Rawahu Abu Dawuda wa Ibn Hibban fi sahihihi. Wa fi riwayatin la Abi Dawud wa Nasa'i sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul man a'taqa raqabatan mu'mina kanat fida'ahu minan nar. Qala al-hafiz Abu Najihin huwa Amr ibn Abasa. To ci gaba dai da kawo hadisai masu kwadaitarwa dangane da yan tabawa. Yace an karɓi wannan hadisin daga Abu Najihin As-Sulami, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Najihin ya ce hasarna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Ta'ifa. To in jin ka kulle wayarka, ka rufe, in kana da wata waya ka fita waje, ba muna karatu ka tashi ka yi ta ka amsa waya ka dawo ba. To Abu Najihin As-Sulami ya ce hasarna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Ta'ifa, mun tsare Ɗa'ifa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hasarna daga hisar, me hisar? Tsare gari lokacin da ana yaƙi. To mutane sai su yi ganuwa su zagaye garinsu ta yadda ko da wasu mayaƙa sun zo ba su iya shiga cikin garin. To in wasu da ke son su yaƙi garin sun ka zo, su kuma sun ka yi dabarar da suka yi su shiga garin sun ka kasa, to sai su zagaye garin, ba a shiga ba a fita. Wannan zagaye gari da ake yi da mayaƙa ke yi, ba su bari a shiga ba su bari a fita, ba a kai ruwa ba a kai abinci, shine hisar. Kun fahimta? To ina gan kamar batirin gani. To ni na nan. To yanzu kun fahimci hisari ko? A tsare gari ba a shiga ba a fita. To shine shi wannan sahabin Abu Najihin yake ce, da Allah tabbata gare shi, yake cewa hasarna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Ta'ifa, mun tsare garin Ta'ifa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaushe an kai yaƙin Ta'ifa? Kaga ba nan na ba kenan, can ne. Yaushe an kai yaƙin Ta'ifa? Shekara ta 8 bayan hijira, lokacin da an kai fatahu Makka. Da an ka ƙare fatahu Makka da yake yaƙin bai yiwu ba, sun kai saranda. Sai annabi ya ce to a wuce ga wasu kafirai can na Hawazin, a je a yaƙe su. Sai an ka je an ka yaƙi Hawazin, yaƙin Hunain. An ka yaƙin Hunain, daga Hunain sai an ka yi Ɗa'ifa. Ina fatar kun fahimta. To ko da an ka zo Ɗa'ifa sun yi ganuwa sun zagaye garin, don haka ba a iya shiga garin. Sai annabi ya ce ai muna da dubara, sai an ka tsare garin, ba a shiga ba a fita kwana 10 wani abu. To shine da sun haga labaita dole sun ka bayar da kansu.
To shi ne wannan sahabin da abin ya faru tare da shi yake ba da labari, ya ce, hasarna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Ta'ifa. Mun tsare garin Ɗa'ifa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqul. Sai ni ji manzon Allah lokacin da muke tsare da garin Ɗa'ifa, sai ni ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, ayyuma rajulin muslimin, kowane mutum musulmi, a ataka rajulan musliman, da ya yanta wani mutum musulmi, fa inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da buwaya, ja'ilun zai sanya wiqa a kulli azmin, zai sanya kariya ta kowace gaba, min izamihi, daga cikin gabu, ta kowane ƙashi, min izamihi, daga cikin ƙasusuwansa shi wanda an ka yanta. Azman ta zan kariya ga ƙashi, min izami muharririhi, daga ƙasusuwan wanda ya yanta shi. Kun fahimci maganar? Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk musulmin da ya yanta wani musulmi, shi wannan da an ka yanta fi sabilillah ba yana da ƙasusuwa ba? To sai Annabi ya ce duk irin ƙasusuwan da an ga shi wanda an ka yanta, to Allah tabaraka wa ta'ala zai yanta ƙasusuwan wanda ya yanta shi irinsu, Allah zai yanta shi da yanta ƙasusuwan wanda ya yanta shi daga wuta. Muna tare? Wa ayyu mamra'atin muslima, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa kuma kowace mace musulma a ataqat imra'atan muslimatan, ta yanta wata mace musulma yar uwarta, to fa inna Allah azza wa jalla, lalle Allah mai girma da buwaya, ja'ilun zai sanya wiqa a kariyar kulle azmin, kowane ƙashi, min izamiha, daga cikin ƙasusuwanta ita wannan boyar Allah da anka yanta, azman sai ya zan kariya min izami muharraratiha, daga ƙasusuwan wadda ta yanta ta, minan nari, daga wuta. Ita ma mace, kowace duk macen da ta yanta mace yar uwarta daga bauta, to irin ƙasusuwan da aga wannan mata da anka yanta, to Allah tabaraka wata'ala zai yanta irin waɗannan ƙasusuwa na wadda ta yanta ta daga wuta. Yanzu muna tare? Kun fahimci magana ko? Me ma'anar maganar? Kenan kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya yanta wani musulmi dan uwa ne daga bauta, to duk irin ƙasusuwan da aga wannan da ka yanta, to Allah zai yanta irin ƙasusuwan nan naka kai kuma kai da ka yanta shi daga wuta. Haka duk macen da ta yanta wata mace ‘yar uwarta musulma daga bauta, to duk irin ƙasusuwan da aga ita waccan mata da an ka yanta, to Allah zai yanta irin ƙasusuwan da zai, Allah zai kare irin ƙasusuwan da aga wadda ta yanta ta daga wuta. Ma'ana dai duk wanda ya yanta wani musulmi, to Allah zai kare shi daga wuta. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. Sai ya ce rawahu Abu Dawud, da Imamu Abu Dawud ya rawaito shi, wa Ibn Hibbana, da Imamu Ibn Hibbana fi sayi cikin littafinsa. Wa fi riwayatin la Abi Dawud wa Nasa'i, cikin wata riwaya wadda Imamu Abu Dawud da Imamu Nasa'i sun ka fitar da ita, ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk dai daga hadisin Abu Najihin. Za mu ji wane ne Abu Najih. Abu Najihin ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqul, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, man a ataka raqabatan mu'mina, duk wanda ya yanta kuyanga mu'mina ko ya yanta waya mu'mina, wayan nan tana iya zama wayan namiji ne ko wayan mace. In an ka ce an yanta waya, me ma'anar yanta waya? An yanta bawa, ba wai wayansa ɗaya ba, a'a, an yi amfani da waya iktifa'un bisa irin jasadi. Ina fatar kun fahimta. To ya ce man a ta qaraqabatan mu'mina, duk wanda ya yanta wata koyanga mu'mina, kanat ta kasance fida'ahu, fansassa minan nar, daga wuta. Duk wanda ya yanta bawa, namiji ne ko baiwa ce mace, to wannan bawan ko boyar da ka yanta ta zamo fansa, fansarka daga wuta. Me ma'ana ta zan fansarka daga wuta? Za ka zo gobe lafira a yanke ma hukunci a ce a kai ka wuta, to sababiyar wannan bawa ko boya da ka yanta sai a ce a'a, kai ka aljanna. Kaga an fanshe ka ko? Waye fanshe ka daga shiga wuta? Ba wannan ko bai wannan da ka yanta. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci.
Qala al-hafiz, hafizul Munziri, marubucin littafin, Allah shi mishi rahama, ya ce Abu Najihin, sahabin mu can da ya ce an Abi Najihin as-Sulami. Wane ne Abu Najih? Sahabin da ake kira Abu Najih huwa Amr ibn Abasa, shine Amru dan Abasa. Kaga an ka ce Amru ibn Abasa, sunan nashi mashahuri ne, amma an ka ce Abu Najihin, yan kaɗan za su ganowa. To kaga yana daga cikin sahabbai waɗanda na fi shahara da sunayensu akan alkunyarsu. Akwai daga cikin sahabbai waɗanda sun fi shahara da sunayensu bisa ga alkunyarsu. Sannan daga cikin sahabbai kuma akwai waɗanda su ko sun fi shahara da alkunyarsu bisa ga sunansu. Yanzu kaga da an ka ce Abu Najihin, duk an ɓadda ku, ba ku ganuwa. Amma ran da an ka ce Amr ibn Abasa, wannan sunan ma'arufi ne a wurin ku. Muna tare? Kaga ashe kenan Amr ibn Abasa yana daga cikin sahabbai waɗanda sun fi shahara da sunayensu bisa ga alkunyarsu. Amma yanzu in nace Abdurrahman ibn Sakhar, waye shi? Waye Abdurrahman ibn Sakhar? Kaga ba kowa ya san shi ba sai ƴan ƙwarori. Amma in an kace Abu Huraira, ko da cikin maƙiya ne ƴan Shi'a sun san wanda Abu Huraira. Haka yake ko ba haka yake ba? Kaga ya nuna ashe Abu Huraira shi ko yana cikin sahabban da sun fi shahara da alkunyarsu bisa ga sunayensu. In ka shekara cewa Abdurrahman ibn Sakhar, malamai ɗaya ke sani, amma da yawan mutane ba su san wanda Abdurrahman ibn Sakhar. Amma mutum in ya yi jahilci kamar dutse, kace mai Abu Huraira, ya gano sahabin nan babba na manzon Allah, ya sani. Kaga kenan Abu Huraira ya fi shahara da alkunyarsa bisa ga sunansa. To Allah ya ƙara yadda gare su. To wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya, kamar yadda Ibn Hibban ko da yake ba rawahu Abu Dawud da Ibn Hibban fi sahih kawai ya ce wannan hadisi hadisi ne sahihi. Kaga hadisin mu ya inganta ko? To tunda ya inganta, me yake karantarwa? Yana karantar da cewa duk wanda ya yanta bawa musulmi, to bawan nan zai zamo kariya gare shi daga wuta. Hakan ga duk wanda ta yanta koyanga musulma, koyangan nan da ke yanta za ta zama kariya gare ki daga wuta. Don haka kaga yau sai dai mu karanta don mu samu lada. Ƙauya sun yi mana yawa wallahi. Wannan ba ƙauyanci ba ne. Ku zo da waya, ba ma bi waya ƙwarai ba, ni da an da waya ƙwarai na rufe, amma ku kasu rufe taku. Zo kuna mana kiɗe-kiɗe ana wa'azi kuna kiɗe-kiɗe. Ka ɗauko ‘yar China abu kamar garmaho. Ba mu tafi. Sai hadisi na gaba ya ce wa anil Bara ibn Azib radiyallahu anhu qala jaa arabiyyun ila rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa qala ya Rasulallah allimni amalan yudkhiluni aljanna. Qala in kunta aqasarta al-khutba laqad a'radta al-mas'ala a atiqin nasama wa fukkar raqaba. Qal alaysa ta wahida? Qala la. Itqun nasama an tanfarida bi itqiha wa fakkur raqaba an tu'tiya fi thamaniha wal manhatul waquf wal fayu ala dhirrahim al qati'i fa in lam tutiq dhalika fa at'imil ja'i'a wasqi dhama'an wa amur bil ma'rufi wanha 'anil munkar fa in lam tudiq dhalika fa kuffa lisanaka illa an khairin. Rawahu Ahmad wa Ibn Hibban fi sahihihi wal lafdh lahu wal Bayhaqi wa ghayruhu. Hadisin mu na gaba ya ce an karɓo shi daga Bara'u dan Azib, yarda Allah tabbata gare shi ko gare su, don da Bara'u da babansa Azib duk sahabbai ne. Allah ya ƙara yadda gare su. Bara'u ya ce ja'a arabiyun, wani balarabin ƙauye ya zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, zuwa ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Faƙala sai ya ce ya Rasulallah, ya manzon Allah, ka san ƙauya ba su nauyin baki. Eh? Su yanzu suna, shi yasa Anas dan Malik ya ce mu sahabbai in ba ƙauye ya zo murna muke yi, don yanzu muna ƙara ilimi. Tunda ba ƙauye baya nauyin baki, in ya zo yanzu yana tambaya annabi ya bashi amsa, kaga mun ƙara ilimi.
To ya ce wani balarabin ƙauye ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qala, sai ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, allimni amalan, ka sanar da ni wani aiki, yudkhiluni aljanna, wanda zai shigar da ni aljanna. Annabi, ka faɗa mini aikin da in na tsare shi zan shiga aljanna, aikin da zai shigar da ni aljanna. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, in kunta, duk da yake ka kasance a ƙasartal khuduba, ka taƙaita magana. Khuduba nan bi ma'ana alkalam. Duk da yake ka taƙaita magana, ka yi magana ‘yan guntuwa, ji abin da ya ce, allimni amalan yudkhiluni aljanna. Ya manzon Allah, ka sanar da ni wani aikin da in na tsare shi zai shigar da ni aljanna. Kaga magana ‘yan guntuwa, very brief. Sai annabi ya ce, to duk da yake ka taƙaita magana, laqad a'raltal mas'ala, amma ka faɗaɗa a aralta daga ardun faɗi, ardu has samawati wal ard. Amma ka faɗaɗa tambayat, ka yi tambaya mai faɗi, don tambaya abin da ke kai mutum aljanna tambaya ce mai faɗi. Muna tare? Sai ya ce, to ga abubuwan da in ka tsare su nan, bi iznillahi ta'ala za su kai ka aljanna. Na farko sai annabi ya ce mai, a atiqin nasama, ka yanta rayuwa. Annasama rayuwa, ka yanta rayuwa, wa fukkar raqaba, sannan ka kwanto bawa, ka kwanto shi. Ƙala, sai ba kawai ya ce, alaysa ta wahida, waɗannan biyu manzo Allah ba duk abu guda ba ne? Ƙala la, ya ce ba ɗaya ba ne, suna da bambanci. Itqun nasama, yanta rayuwa, an tamfari da bi itqiha, yanzan kai kawai kakkaɗe ta da yanta ta. Kana da bawa ko baiwa mace, sai ka kira shi, kai ya ce ina yanta ka saboda Allah. Da kai da wa kun ka yanta? Kaga kai kadai. To wannan shine itqun nasama, yanta halitta. Ko wa fakkur raqaba, shi kuma kwanto wuya. An totiya, ka bayar da dukiya, ka bayar da kuɗi fi, ka bayar fi samani haga kuɗinta, kuɗin da za a fan, ka ba da kuɗi don ka fanso ta. Kaga yanzu ba kai ɗaya kai yi ba, yana yakil da kai da wani kun ka haɗa kuɗin. Ko kuma in ma kai ɗaya ka bayar, shi ma wancan da ya yadda ya karɓi kuɗin ya sai dan ma ita ka ‘yanta ta, ai kaga shi ma dai yana da kamishin. Mun fahimta yanzu? To wannan ‘yanta halitta, ma'ana ka ‘yanta bawa in kana da bawa, da kuma kwanto wanda a ɗaurarre, wanda da kuma kwanto, da kuma kwantar arraƙaba wuya, ka ‘yanta bawa, ko kuma in ka ga mutum an kama shi, ko da kafirai sun kama shi, ka biya kuɗi ka fanso shi. Muna tare? Waɗannan abubuwa guda biyu duka annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa suna daga cikin abubuwan da ke kai mutum aljanna. To sai mi? Sai na biyu ya ce wal manhatul wakuf, da kuma kyautar alwakuf, taguwa mai nono. Alwakuf hiya naqatu gaziratul labani, taguwa ko duk wata dabba ma ba taguwa ɗaya ba, ko taguwa ko saniya ko tunkiya wadda adda yawan nono, to ka ba da kyautarta. Almanha daga maniha. Me maniha? Wani nau'in kyauta ne in an ka ce kyauta, amma kyauta ba ta dindindin ba. Maniha abin da da Hausa ake kira nanganaye, ko da yake nanganaye ai ba Hausa bace, ko Fulatanci ne. Fulatanci saboda su ke yi sai sun ka same nanganaye, to shine maniha. Menene maniha? Menene nanganaye? Kamar yanzu Mallan Kiro yana da shanu, sai ya samu saniya babba mai yawan ruwan nono, sai ya basuwa a kawo mini. Ba wai ya bani saniyar kyauta ba, a wani nau'i ne na taimakon 'yan uwa. Sai in aji saniyar nan wata ɗaya, wata biyu, wata uku, ina tatsan nonon ta, ina amfani da shi. Shine nan gana ya after some time sai in mayar mishi da saniyarsa. Shine maniha. Muna tare? Kaga ya kawo mini saniyar kyauta don me? Don in yi amfani da nononta, amma ba gaba ɗaya ban saniyar ba. In ni sha nono yana iya sanya lokaci ya ci gata nan gar ta mala a aje wata uku a yi amfani da nononta.
Sai in zauna ina shan nono, ina ɗiba ina sha da ni da mutanen gida, ina ɗiba ina sayarwa. Kaga an amfana dai. Ina fatar kun fahimta. To bayan in wata 3 sun ka cika, sai in mayar mishi da saniyarsa in yi godiya. To irin wannan kyauta ta saniya ko ta dabba domin ka yi amfani da nonon ta daga baya ka mayar ma mai ita, shine maniha. Muna tare? Sai ya ce abu na biyu da ke kai ka aljanna, wal manhatul waquf, da kuma kyauta da taguwa mai yawan nono. Shi ma wannan manihar da Fillani ke yi da Larabawa, kaga aikin alkhairi ne, yana kai mutum aljanna. Wal fai'u, da kuma kyautatawa ala rahimi, akan ɗan uwanka alƙati wanda ya yanke maka. Nan sai yasa alƙati, amma abin da yake rubuce shine azzalimi. Ɗan uwanka wanda ya zalunce ka, duk inda ya zauna kai yake zagi, yana cin mutuncinka, yana aibata ka. Kaga iri ne sai dai imani ke sa a yi hulɗa da shi ko? To in ka da abin kyautatawa sai ka bashi. Ina fatar kun fahimta irin ƴan uwan yanzu, sai dai ka yi musu don Allah. Dama an ce abu biyu suna daga cikin alamomin alƙiyama, abu biyu za su wayata daga cikin alamomin alƙiyama. In ƙarshen duniya abu biyu za su wayata. Na farko dirhamun halalun, na biyu akhun yu'ta nasbihi. Kuɗi na halal, sai ka yi tafiya mai yawa kafin ka samu kuɗin halal. Yawan dibi mutane zai ce ai banki suna mu'amala da riba. Ah, to kuma sai haga mutum ya laɓaɓa ya buɗe account. To kiyan tare da kai ake mu'amalar da riba, kai ma mai cin riba ne. Bayan ka yanke hukuncin mu'amalar da banki ke akwai riba, kuma ka je ka buɗe account kai kuɗinta ko kuɗinka. Gobe in kana son kuɗi kuma ka rubuta cek ko ka tafi ATM da katin ATM ka zo kuɗin nan na riba kuma a baka, ka zo gida ka sai shinkafa. Ba hauka bace. In dai ka san mu'amalar banki riba ce, to baya duk wanda yake mu'amala da riba halatta kullu mu'amala ko guda ta dukiya da shi. Ko kyauta ya baka baya halatta ka karɓa. In sadaka ce bai halatta ka karɓa. Bai halatta ai joint stock company ko haɗa ƙarfi da kai da shi ku yi sana'a, matuƙar ka san dukiyarsa akwai riba ciki, baya halatta mu'amala ko guda da shi. Muna tare? To shine ya ce daga cikin abubuwan da za su waya ta ƙarshen sa'a, dirhamun halalun, kuɗi na halal. Wa akhun yu'ta nasbi, da dan uwan da ake ɗebe kewa da shi, kaga dan uwanka ka ji daɗi, ga dan uwana ya zo, hankalinka ya kwanta. Yau da dan uwanka ya taso ma gaban ka zai kama faɗuwa, wani sharri kuma ya zo ma da shi. Ba haka ƴan uwa suke ba mafi yawa, sai dai ƴan kaɗan. To Allah ya shiryar da mu. To shine ya ce abu na biyu wanda ke kai mutane aljanna, wal manhatul waquf, da kyauta da taguwa mai yawan nono. Sai na uku, wal fai'u, da kyautatawa. Asalin fai'u dukiyar da an ka samo ba tare da an yi yaƙi ba. Dukiyar kafirai da musulmi sun ka samu ba tare da an yi yaƙi ba, ita ce fai'u. Amma nan fai'u kyautatawa, ana nufin albirru. Wal fai'u, da kyautatawa ala rahima, akan dan uwanka makusanci, alƙaƙe wanda ya yanke maka, ya fita batunka, bai ma yi ma magana, bai hulɗa komi da kai. To in kana da wani abin, amma kuma maciyaci ne, ka sani ka bai da yau bai da gobe, babu laihi in ka samu kuɗi ka sai buhun shinkafa ka aika mai maciyacin banza. Amma kanka ce mai haka nan. Eh? Ma'ana kakka damu da munana da yake ma, in kana da wani abin kyauta da haka iya mai yi mishi, ka yi mai don Allah, Allah shi zai biyan ka. To kyautata ma ɗan uwa wanda ya yanke ma ko wanda yake zaluntar ka, kyautata mishi da wata duk irin kyautatawa yana daga cikin abin da ke kai mutum aljanna. Fa in lam tudiq zalika, annabi ya ce in baka samu ikon yin hakan gaba duka, fa at'imil ja'a, to ka ciyar da mai jin yunwa. Ka samu wani ɗan Najeriya, don 'yan Najeriya duk yunwa sun gare su. Har dai zamanin canjin kuɗin nan ko? Sai ka ga mutum da miliyoyin kuɗi yana neman 5,000 ya ce fa ne. Ƙiri-ƙiri da ƙarfi da yaji an mai da shi matsayaci. Don Allah an ci amana ko ba a ci amana ba? An ci amana, wannan cin amana ne. Ni ga tarihin duniya ban taɓa ganin canjin kuɗi irin wanda an kai shekarar bana ba. Canjin kuɗi, gwamnati in tana son ta canza kuɗi sai ta je ta bugo In ta bugo, ta san abin da ta bugo, tana nan sai a ci gaba da hulɗa, ta sako waɗannan sababbin kuma a ci gaba da hulɗa da tsofaffi. Ba za ta haramta aiki da sababbi ba sai tsofaffin sun wadata. Sun kai ko'ina, to lokacin nan sai ta rinka jaye tsofaffin nan sannu-sannu, ba ɗaya rana za ta jayewa ba, sannu-sannu duk waɗanda na shiga banki ba su dawowa, sannan ana na ana ta zubu sababbi. Ko da aka jaye tsofaffin mutane ba su ko damuwa don ga sababbin. To amma ka sani fa baka bugo ba, kuɗin nan fa ba a bugo su ba don ku sani. In kuna shirya ku waɗanda an ka bugo sample ne kawai ba su da yawa. Na ji wannan cewa an bugo biliyan 300, ko alama ba a bugo biliyan 300 ba. Abinda an ka bugo ba su ta hakara sun hakarya ba. Shi yasa kaga duk inda ka zo kuɗin babu su ga haƙiƙa ne. Amma kuma saboda cin amana an tara tsofaffin an riƙe. Ga ka da kuɗinka ajiya faɗe kakkai. Ƙa'idar ajiya sun dukkan ne kayan ajiya ka a baka. Shi ne ƙa'ida. Amma ka tafi banki, ga mutane na ta mutuwa banki. Wasu banki suke sallar asuba. Haka ne ko ba haka ba ne? Na ji wani ana firin shi shekaran jiya, ya ce banki ya yi sallar asuba, amma kuma ga layi shi ne ko na ɗari nawa? Ko da ya zo layi, akwai takardar da ake rubutawa. Ya ce shi wasu yadda ya faɗi wasu ɗaruruwa. To kana nan tun sallar asuba nan banki ka yi sallar asuba, in ka zo ka zauna har isha'i, sai isha'i ta yi sai a baku hankuri a ce don Allah ku ce sai gobe. Ana faɗi hakan sai zuciyar wani ta buga. Ga yan Najeriya na wasu na mutuwa suna haukacewa. Kun ga wata mata da ta zo tsirara gidan mai ko? Ta ƙwace ma'aunin mai ta kama fesa ma mutane haka. Tsirara. Banda wanda ya tsirara banki. Duk me ya kai su wannan tsiraici? Haukan Buhari ce. Buhari ya sa musu hauka. Buhari ya haukata su. Buhari ya haukata su. Hakkin suna ga Buhari. Eh? Wa ya haukata su? Buhari, Buhari, Buhari. Ta Allah ya shirya da mu. Ka ƙwace tsaffin kuɗi kuma baka da sabbi. In kana kashe shi bai iya wadatar da 'yan Najeriya sabbin kuɗi don babu su. Wai yanzu annan shekaran jiya daga tsohon shugabannin ƙasa sun zo inda yake an yi Council of State, meeting na Council of State, meeting da tsohon shugabannin ƙasa. Wai su kuwa sun ba da shawarar Central Bank ta ƙara bugowa. Ni ce, to zuwa yau za a bugowa. Kaga kenan su ma sun san babu su. To suna ba da umarni matsayinsu na iyayen Najeriya cewa a bugo. To yanzu mu zanna har a bugo, mutum nawa nan mutu kafin sannan? Miliyoyi na can ka ajiye banki amma kana nan kana roƙon 5,000 ka yi cefanen gidanka. Wata ba haka duniya. Shi yasa kaga mutane ne ga sunan suna ta maka shi kotu. Gwamnan Kaduna, gwamnan Zamfara, gwamnan Kogi ba su na fara zuwa kotu ba, sun maka Buhari kotu akan canjin kuɗi. To yanzu na Kano ya biyo baya Ganduje, shi ma ya maka shi kotu. Na Ondo ya biyo baya shi ma Akeredolu, shi ma ya maka shi kotu. Duk waɗannan gwamnonin APC ne. Kaga su yan PDP daɗi, wato gaskiya ta ma ya musu yawa su yanzu ba ma su ka adawa ba, yanzu yan APC ke adawa da gwamnatinsu. Gwamnatin Buhari gwamnatin su wace ce? APC. To yanzu gwamnonin APC annan suna maka shugaban ƙasar APC kotu. Kuma mafi yawa waɗanda na ci amfanin gwamnatin. Don waɗanda duk waɗanda shiga rigar Buhari ne. Shi yasa wani na ga ya rubuta shekarar ya ce yadda kun ka shiga riga ta yi kun ka ci zaɓe, hakan ga samaki ne zai kada ku bana. Don kaga yanzu ga siyasa nan, yanzu maganar yanzu ba mu da sati 2 ba a yi zaɓe ba ko? Babu sati 2, saura kwana 13 a yi zaɓe. Amma ba ka ga kun ga wani ɗan takarar da ya yi posta tare da Buhari? Babu. Liƙa Buhari ka ce tare da, kun san dalilin waɗannan gwamnonin na kai shi kotu? Wai ƙoƙarin ne suka yi su wanke kansu ba tare da shi suke ba, wai su nuna ma 'yan Najeriya ba tare da shi suke ba don kasa maƙi na ya biyo su. Da kun ka ci albarka farin jini ne, yan dole ku yi hankuri, samaƙin nan nahi sai ya shafe ku. Lokacin da yana farin jini ba riga kun ka shigo ba. Wani in ba da rigar Buhari ba ya za a yi ko kansila ya ci balle gwamna? Eh? Irin ɗan tsuntsu misali, ya za a yi ko kansila ɗan tsuntsu ya ci in ba da rigar Buhari ba? Amma ɗan tsuntsu ba kai Buhari kotu don bai san kunya ba. Wanda ai rashin kunya ne da rashin tafaɗi. To Allah ya shirya da mu. Sai annabi ya ce fa in lam tudiqa zalika, in baka samu ikon yin waɗannan abubuwan ba, to ga wani fa'at Fa at'imil ja'i, aka ciyar da mai jin yunwa. In ka samu wani mai jin yunwa yayi ne ATM bai kai ga layi ba, kuma an ce mai sai gobe, sai ka kire shi ka sai ka kire ka bashi a ya ce ta hukan yi wa Buhari ta kashe ka. To shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce fa at'imil ja'i, aka ciyar da mai jin yunwa. Wasqid dhama'an, sannan ka shayar da mai jin kishin ruwa. Kaga bayar da abinci ga mai jin yunwa, sannan da shayar da ruwa ga mai jin kishin ruwa, wa'annan duk suna daga cikin ayyukan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su haka mutum aljanna. Muna tare. Wa amr bil ma'ruf, kuma ka rinka umarni da aikin alkhairi, wanha anil munkari, kuma ka rinka hani daga abin da baya da kyau. Wa'azi kenan, ka rinka wa'azi. Aikin su Bello Yabo. Allah ka amsan muna. Kaga kuwace kuwace ga 'yan Allah ya amsa, shi ɗaya ya ishe da shiga aljanna. Eh? Ai shi Allah ya san wahalar da nake wurin yi. To Allah ya shirya da mu, Allah shi amsa muna. Ya tsallakake mana zukatanmu, ya zan ba mu da wata manufa illa don neman yardarsa. Kuma Allah ka kaddare mu da samun yardar taka da karɓawarka. To ka yi umarni da aikin alheri kuma ka yi hani daga munkari. Fa in lam tudiq zalika, in baka samu ikon yin haka ba, fa kuffa lisanaka, ka kame harshenka, illa an khairin, sai daga abin da alheri. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, to ya faɗi alheri in zai faɗi magana. In ya san ba alheri ba ne, ya shiru. Qul lil ladina amanu yaqulu allati hiya ahsanu inna shaytana yanzagu bainakum inna shaytana kana lil insani aduwwan mubina. Inda duk za a magana a faɗi mai kyau. To Allah shi ba mu iko. To waɗannan duka waɗannan ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da suna kai mutane aljanna. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi, Ibn Hibban da Ibn Hibbana fi sahihi, cikin littafinsa. Wal lafzu lahu, lafazin na Ibn Hibbana ne, wal Baihaqi da Baihaqi, wa ghairuhu da waninsa. Kuma alhamdulillah hadisin mu hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To tunda hadisin mu ya inganta, me yake karantarwa? Yana nuna mana baƙi suna zuwa wurin Annabi kuma ba su da sanke, ba mai tare su in sun ka zo. Kaga lokacin manzon Allah akwai aminci, amma yanzu mafi yawan baƙi da sharri suke zuwa, shi yasa ba za a amince musu ba. Wasu izo su ake yi, wasu kuma suke zuwa da kansu don su yi sharri. Shi yasa sai a tsaya nesa da nesa. Eh? Tunda lokaci ya canza, in kiɗi ya canza dole rawa ta canza. Allah shi mana kariya da kariyarsa. Ba ƙauye, labalarabin ƙauye ya zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me buƙatar sa? Annabi ya faɗa mai aikin da in ya aikata da shiga aljanna. Sai Annabi ko ya faɗa mai, ya ce ka yanta bawa, sannan wanda an ka kama ka yi ƙoƙari ka kwanto shi, wannan aiki ne mai kai ka aljanna. Ko? Sannan ka ba da kyauta in kana da bisashe, ka samu taguwa ko saniya mai yawan nono, sai ka bashe ta ga ɗan uwanka wanda ka san bai da wadatar abinci, ya rinka tatsar saniyan nan ko raƙuman nan yana shan nonon ta na wani lokaci, sannan ya dawo ma da ita. Wannan aiki ne mai kai mutum aljanna. Sannan in kana da ɗan uwa wanda ke zaluntar ka, ɗan uwa na jini mai zaluntar ka, ko wanda ya yanke daga mu'amala da kai, ba ruwan shi da kai, to in kana da wani abin kyautata da zaka yi mai, ka kyautata ma iri ne, wannan zai kai ka aljanna. To in baka samu ikon yin wannan ba duka, ga matalauta na waɗanda ba su da abinci, ka ciyar da mai jin yunwa, mai jin kishin ruwa kuma sai ka shayar da shi. Sai ka samu tukunya ko drum ka aje ƙofar gidanka, kullum ka cika su da ruwa. Da 'yan firamare da mahaukata da sauran mutanen da ke bi, duk wanda ya sha ruwan nan lada ne. Sababbiyar tukunyar ruwan nan Allah na iya saka aljanna. To ina ga wanda ya zo ya iskan ma unguwa suna fama da matsalar ruwa, ya gina musu bohol, ya fitar da kanu ko ina ana zo ana ɗiban ruwansa, da ruwansa ake ɗahara, da ruwansa ake alwala, da ruwansa ake wanka na ibada, da ruwansa ake a yi abinci, duk dai abubuwa na ibada da su ake yi. Kaga Allah ɗaya san adadin ladarsa. Ina fatar kun fahimta. Shine ya ce ka ciyar da abinci ga mai jin yunwa, sannan ka shayar da ruwa ga mabukaci. Sannan ka rinƙa wa'azi, ka rinƙa umarni da aikin alkhairi da hani daga munkari.
In an ka ce ka yi wa'azi, ba sai ka yi irin nasu Bello ba, an ɗaura ma lasfikoki ka yayaci shiya da surutu ba. A kuna zaune tare da mutum sai ya hamma ha ya buɗe baki kamar jaki, sai ka yi mai nasiha ka ce shari'a ba ta yadda da annabi ya ce wanda duk ya ji hamma, hamma daga shedan ce, kakkuwa shedan aiki, ka ya kame bakinsa gwargwadon samun iko. Kaga kayi umarni da aikin alheri. Kana zanne wani ya biyo da sigari, ka ce assalamu alaikum mallan, sigarin ga haramun ce, ba ta da kyau. Kayi hani daga munkari. Wata mace musulma, Aisha ko wace ce, ta biyo da siket kwabrinta waje, assalamu alaikum, ke ba musulma bace? Wannan tuwahi haramun ne gare ki sa irin su. Allah ya yi umarni musulmi mata su rai tuwayen su duka, jikinsu duka da tufafi. Don haka ki ji tsoron Allah ki bar irin wannan fita, fita arna ce. Ka yi umarni da ake alheri ko baka yi ba? Haka dai. Don haka ba sai da lasfika ba. Ka bar su Bello ya bi da wannan yaya. Sadda dukkan gyara ma wani addini, ka umarce da abin da yake wajibi akan su ko mustahabbi, ko ka hane shi daga abin da a haram ko makaruhi, ka yi umarni da aikin alheri, ka yi hani daga munkari. To shi ma umarni da aikin alheri da hani daga munkari yana kai mutum aljanna. Fa in lam tudik da in baka samu ikon wannan ba duka, annabi ya ce to haka ma harshenka. Harshe wannan, kamar hadisin Mu'az ibn Jabal, ya ce wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kama harshen sa mai albarka, sai ya ce ya Mu'az, kuffa alayka hadha, kaga wannan harshe kame shi. Kada ka ce duk abin da lauje ya yayo haki ne, duk abin da ka ga dama ka faɗi, da wanda ya daidai da shari'a da wanda bai ba. A'a, wannan harshe da ka gani kame shi. Sai ya ce ya Rasulallahi, a inna la mu'akhadhuna bima natakallamu bihi? Yanzu mu za a kama mu da laifi da abin da muke magana? Harshe fa manzo Allah da shi muke, za a kama mu da abin da muke magana da shi? Manzo Allah ya ce sakilatka ummuka, uwarka ta yi wabenka. Kamar da Hausa a ce bone ya ci ka, rigangu ta ɗauko ma ruwa, dan ama ya ɗauko ma ruwa. Don me ma'anar waɗannan kalmomin? Bone ya ci ka ko rigangu? Me rigangu? Me rigangu? Rigangu. To rigangu ta ɗauko ma ruwa. Tsawa ita ce rigangu? A'a, ba tsawa ba. Eh? Eh? Ƙorama? An rigangu? Alannu ka ji an ambaci ruwa. To shine ma'anar thakilatka ummuka. Uwarka ta yi wabinka, bone ya ci ka. Sai annabi ya ce wa hal yakubbun nasa ala wujuhihim aw qala ala, wa hal yakubbun nasa fin nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Ai babu abin da ke kifar da mutane cikin wuta akan fuskokinsu. Ko kuma ya ce akan hantunansu, a kifar da mutum cikin wuta akan hancinsa ko akan fuskarsa ma gaba ɗai. Ba abin da ke yawan kifar da mutane cikin wuta akan fuskokin ko akan hantunansu kamar girbe-girben halussansu, abin da halussansu ke faɗi. Don haka mu ji tsoron Allah mu kama bakunanmu. Wani ya yi kaza, wani ya ce kaza, in an tambaye ka kuma sai ka ce faɗa ma an kai, to ya gaya ma. In an ka zo ma da labari musamman wanda yake ba mai kyau, me an ka ce ka yi? Bincike. Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, haka Allah ya ce. Yana cikin ayoyin da za mu karanta jibi insha Allah ta'ala cikin tafsirin suratul hujurat. In an ka zo ma da labari, to in dai na ɓanna ne, to Allah ya aza maka wujuban, ba istihbaban ba, wujuban ka ka bincika. Don mi da an ka ce mu bincika? Allah ya ce an tusibu qauman bi jahalatin, domin gudun kar ku samu wasu mutane da akan rashin sani, fatusbihu asbaha bi ma'ana sara, ai fatasiru, sai ku kasance nadimi na masu nadama alama fa'altu aka abin da kun ka aika. An cewa ne ya ce ma kaza, baka zo ka bincika ba, ɗaya ka hau ka bi sun zuciya, ka zo shi ma ka caccaba mai, sai ha gama caɓinka, sai ya an kai haka, ai kaza ya ce mai, ce wallahi gaba gare ne ya faɗi ba haka ya ce ba. To yanzu shi ba haka ya ce ba, amma kai ka riga ka caɓa. To mi zai biyo baya? Nadama. To gudun mu faɗa mu irin wannan nadama wadda ba ta da wani amfani, shi yasa Allah ya ce mu rinka bincikawa. To Allah ka shiryar da mu. To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa kuffa lisanaka, ka kame harshenka, illa an khairin, kakka faɗi komi da harshen nan sai akan alheri, maganar take alheri. Allah ya shiryar da mu.
Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi, Ibn Hibban fi sahih wal lafz al-awwal, Bayhaqi wa ghayr ce wannan hadisi hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba, an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Mahallin shahidi dai daga cikin abubuwan da ke kai aljanna, yanta bawa da kuma kwanto wanda aka manne, wayannan duk suna cikin ayyukan da ke kai aljanna. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yaqulu: khamsun man amilahunna fi yawmin katabahu Allahu min ahli aljanna. Man ada maridan wa shahida janazatan wa sama yawman wa raha ila aljum'a wa ataqa raqabatan. Rawahu Ibn Hibban fi sahihi. Hadisi na gaba shi kuma an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Sa'id al-Khudri ya ce ya ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa khamsun, abubuwa guda biyar. Kowa ya kidanya. Ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar. To abubuwa guda biyar in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Man amilahunna fi yawmin, duk wanda ya aikata su cikin wani yini, katabahu Allah, Allah zai rubuta shi min ahli aljanna, da cikin 'yan aljanna. Allahu akbar. Ga aljanna za sauƙi. Abubuwan nan guda biyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗi, duk wanda ya aikata su cikin yini, Allah zai rubuta shi cikin 'yan aljanna. Dami dami ya Rasulullah? Na farko, man adama ridan, duk wanda ya zo dubin marashi lafiya. Kwana biyu baka ga wani baka tambaya ya aka ce a'a kai ku ai yana asibiti. Ba ka ce wala ban da labari. Ka buga mashin ɗinka ko ka buga motar ko ka hau kabu kabu ka tai asibiti. In ma gida yake, ka zo ka sallama, wani mun ka zo dibi. Yaya ka ƙara ji, ya jiki? Na ji sauƙi. To Allah ya baka lafiya. Allah ya baka lafiya, sai ka yi mai addu'a. Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo dibin marashi lafiya, in dai ba rashin lafiya ce ta ajali ba, to in ka kama hannunsa assalamu alaikum, sai ku yi musafa in namiji ne, sai ka riƙe hannun ka ce as'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka, as'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka, as'alullah al'azima rabbal arshil azimi an yashfiyaka, sau bakwai, insha Allah zai warke. Muna tare? In ka zo gaida marashi lafiya, in gida yake sai ka kama hannu ne ku yi masa assalamu alaikum wa alaikum assalam, sai ka karanta as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfi sau bakwai, kawa bakwai, ba 14 ba, kawa bakwai. Insha Allah manzo Allah ce in ka ga bai tashi ba ajali ne, amma zai warke, zai samu dama. To Allah ya ba mu lafiya. To manzon Allah ya ce abubuwa guda biyar duk wanda ya aikata su ga yini Allah zai rubuta cikin aljanna. Na farko, man adama ridan, duk wanda ya zo dubin marashi lafiya. Yana daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi ɗan uwansa. Wa idza marida fa udhu. Haqqul muslimi alal muslimi khamsatu ashiya, ga wani wuri ya ce sittatu ashiya. Haƙƙin musulmi akan musulmi ɗan uwansa abubuwa biyar ne ko shidda. Daga cikin sai ya ce in yayi rashin lafiya ka zo dubin sa. In ka samu labarin ɗan uwanka baya da lafiya, yayi jinya har ya warke baka zo ba, ka ci haƙƙinsa. Gobe kiyama za ku yi shari'a da shi. Haƙƙi ne wajibi, ba mustahabbi ba ne zuwa dibin marashi lafiya, wajibi ne. Muna tare? To na farko abin da ke kai mutum ke sa a rubuta mutum ɗan aljanna, man adama ridan, duk wanda ya zo dubin marashi lafiya, kuma Allah ya sa ka zo mai da magani. Yanzu wannan hali da ake ciki, ana ta abinci, babu abinci sai rashin lafiya ta shigo. Komi zaman ta kaɗan yanzu mutum na kwantawa. Don rashin lafiya ta iskan mai yunwa isuwa ɗaya za ta yi. Amma in ta iskan ma ƙosashen mutum to sai dai ku yi ta gogayya da ke a kwanta. To kaga yanzu in za kana dubin marashi lafiya sai ka samu 5,000, 10,000, 20,000 ka riƙa. Eh? In ka duba shi ashe baka da lafiya, Allah ya baka lafiya. Kuma daga cikin ladubban dubin rashin marashi lafiya ba a so a daɗe wurinsa ba. Wannan daɗewa da aka yi ka samu kujera ka zanna a kama hira yana cutar da marashi lafiya. Yana cutar sai. Abinda as sunna da ka zo wani baka da lafiya, eh Allah ya baka lafiya, Allah ya sa ya zama kafara. As'alullah alazim rabbal arsh, da ka kare sai ka jidda abin da to ga dan abin ga ƙara sai magani. Shikenan sai ka jidda mai sai to sai an jima na baka lafiya, Allah ya maishe ka gida, Allah ya sawaka, sai ka juyo. Amma ba a koma a mai da wurin hira ba, yana cutar da marashi lafiya wannan hirar da ake. Ina fatar kun fahimta.
To ka gani, bayan ka dibe shi kaya mai addu'a, sannan sai ka ɗan samu na sayan magani a basa. Kila ko da ka haka an rubuta magani babu abin sayi. Ko da haka dawowa mutanen gida sun aiko mai shinkafar nan da kabbaro ta ƙare. Kaga sai rashin lafiya ya ƙaru. Ga rashin lafiya, ga saƙo daga mala'ikun duniya, matambayan duniya. A faɗa mai mutum na bisa gadon asibiti amma a aika mai shinkafa ta ƙare. Da ɗayan mutuwa yake yadda bai mutu ba. Ko ba haka nan suke yi ba? Ni ruwansu da rashin lafiyarka. Kaji. To wanda na farko abin da ke sa a rubuta ɗan aljanna, man adama ridan, wanda ya zo dibin marashi lafiya. Na biyu, wa shahid janazata, ya halarci jana'izar wani musulmi. Ka samu labarin wani ya rasu, ba sai an aiko ma ba, ba dai ka ji labari ba. Karfe nawa an kasa jana'iza? Da zaran an yi sallar mangariba, to yi ƙoƙari ma ka tai can masallaci a yi mangaribar da kai. Me ya falalar halartar jana'izar musulmi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya halarci jana'izar musulmi zai samu ƙiraɗin lada, yanki na lada gwargwadon girman dutsen Uhud. Ko mutum bai zo Madina ba dai ya ga dutsen Uhud ga majigi ko ga satellite, wani irin gungumin dutse ne. To wanda duk ya halarci yi ma dan uwansa musulmi sallar jana'iza, za a bashi lada kamar girman dutsen Uhud. In an kai mai sallah tare da kai, sannan ka bi gawar an ka turbuɗe ta tare da kai, shi ma turbuɗa kana da lada irin girman dutsen Uhud. Don haka wanda an kawa musulmin sallah jana'iza tare da shi, an ka ya halarci turbuɗa ta, zai dawo gida da gumagumman duwatsu, gumagumman lada guda biyu, kowane gwargwadon girman dutsen Uhud. Wa ke bari wannan lada ta wuce shi? Sai mara rabo. To shi na ya ce wa shahidu janazatan shine abu na biyu da ke sa a rubuta sunanka cikin 'yan aljanna. Ya halarci jana'iza, wa sama yawman, kuma yayi azumin nafila wata rana. Kaga azumin nafila yana cikin abin da ke dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ya ce duk wanda ya azumci ne guda saboda Allah, to Allah zai nisantar da fuskarsa daga wuta, zai sanya gada tsakanin fuskarsa da wuta. Ga wani hadisi ya ce zai nisantar da fuskarsa daga wuta tsawon tafiyar shekara 70. Daga azumin nafila yana da falala, musamman gobe wace rana, gobe Litinin, kaga ana azumin ranar Litinin, haka Alhamis, waɗannan duk an sunnanta muna. Tsaffi suna nan suna wahalar banza, azumin tsaffi wahalar banza, babu lada. Azumin tsaffi bid'a ne. Babu wani hadisi da ya tabbata daga manzon Allah game da azumin tsaffi. Duk hadisan da aka ruwaitowa cikin watan Rajab, wanda yayi azumi kaza za a bashi la, wanda yayi sallah kaza, musamman 27 ga watan Rajab. To duk waɗannan hadisan duka ba wanda ya inganta. Ina fatar kun fahimta. Don haka azumin tsaffi bid'a ne, ka share watan Rajab gaba ɗaya kana azumi kai tsoho, ka wahal da kanka ga banza, kun baka da lada. Maimakon haka nan ka bari a Litinin duka da Alhamis sai ka yi azuminka. 13 da 14 da 15 kwanakin farin wata, fararen kwanaki da Annabi ya ce, su ma Annabi ya sunanta azumta su. In ka yi abinka wannan ba mai ce ma ka yi bid'a. Amma dai azumin tsaffi, babu wani azumin tsaffi ga shari'a. To shine abu na uku, wa sama yawman, ya azumci wani yini saboda Allah. Sai na huɗu, wa raha ilal juma'a, kuma ya maraita zuwa sallar juma'a. Ranar juma'a kuma ya yi sammako ya tai sallar juma'a. Sai na biyan na ƙarshe, wa a'a ta ƙarƙabatan, shine mahallin shahidin karatunmu, kuma ya yanta bawa. To duk wanda ya tsare waɗannan abubuwan guda biyar, Allah zai rubuta sunansu cikin yan aljanna. Allah ka rubuta mu cikin yan aljanna. Sai ya ce rawahu Ibn Hibbana, Imam Ibn Hibbana ya rawaito fi sahihi cikin littafinsa. Wannan hadisi hadisi ne sahihi kan tagariya. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To yanzu mun ƙare ɓangaren da ke kwaɗaitarwa game da ‘yan tabawa. Sai ɓangare na biyu, tsoratarwa game da bautar da ɗa da kuma sayar da shi a ci kuɗinsa. Sai ya kawo hadisai guda biyu, ce faslun, fasali game da faslun fi itibadil muharrar, game da bautar da wanda yake ɗa. Fasali game da bautar da wanda yake ɗa, ɗa ne ba bawa ba, amma kamar sai bawa ka bautar da shi. Shi kuma tsoratarwa game da haka nan, ga hadisai guda biyu. Yace an Abdullahi ibn Umara radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala thalathatun la tuqbalu minhum salah.
Man taqaddama qauman wa hum lahu karihuna. Wa rajulun ata salata dibaran, wa dibar an yatiyaha ba'da an tafutahu. Wa rajulun i'tabada muharrarahu. Rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah min tariqi Abdurrahman Ibn Ziyad ibn An'am an ko An'um an Imran al-Mu'afiri anhu. Qala al-Khattabi rahimahullahu ta'ala wa atibadul muharrar yakunu min wajhaini ahaduhuma an yu'tiqahu thumma yaktuma itqahu aw yunkirahu wa hadha sharrul amrayni, ba sharru ba, sharrul amrayni. Wa thani an ya'taqilahu ba'da al-itqi fayastakhdimuhu karhan. Hadisin mu na farko cikin hadisai biyu da ya kama tsoratarwa game da bautar da ɗa. Ka san mutum ɗa ne ba bawa ba asali, amma ka bautar da shi kamar da shi bawa. An karɓi wannan hadisin daga Abdullahi ɗan Umar, yadda Allah tabbata gare su, cewa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce thalathatun, nau'in mutane uku, la tuqbalu lahum salatun, ba a karɓa sallar su. Subhanallah, ko sun yi sallah ba ta wuce nan inda sun kai ta, Allah ba ya karɓa. Dawa dawa dawa. Na farko, man taqaddama qauman, duk wanda ya gabaci mutane wahum lahu karihun, Allah suna masu kyama gare shi. Wanda ya limanci mutane ya shige gaba da an tanda sallah sai ya bere da ya shige, kuma ya san mutane ba su limancin sa, ko yayi sallah shi Allah bai son tashi. To ma mun da nabi shi fa Allah na amsar tasu tunda su ba su yi laifi ba. Duk wanda ke limantar mutane alhali ya san mutane ba sa son sa, ba su limancin sa, kawa Allah ka tawa kanka asiri. Ba dai ba su limancin ka ba, tsayin ka nan safin farko duk wanda suka sa su sa. Da babu gara kaɗan, ko dole ne sai ka yi limancin? A'a. To shine ya ce man taqaddama qauman, duk wanda ya gabaci mutane wahum lahu karihun, suna masu kyama gare duk wanda ya limanci mutane ba su son sa, Allah bai karɓa sallar sa. Sai na biyu, wa rajulun, da mutumin da atas salati ya zo masalla dabara makare. Ko wace sallah, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah inji Allah Tabaraka wa ta'ala ta kasance ga mu'minnai kitaban ay makatuban, abin rubuta, abin farlantawa akan su, mawqutan, abin sama lokaci. Don haka ba cewa an kai san dukkan gada maka ta kai sallah ba, a kowace sallah Allah ya sa mata lokaci. Sallah subahin ga lokacinta, sallar azhar ga lokacinta, sallar la'asar ga lokacinta, sallar magariba ga lokacinta, sallar isha ga lokacinta. Lokacin nan da Allah ya sa sannan za ka yi, in ba haka ba in ka yi bayan lokacin Allah baya so. Muna tare? To shine man wa rajulan atas salati, da mutumin da ya zo masalla dabaran daga baya, ma'ana makare. Wa dabara, abin da addibar an ya tiyaha ya zo mata ba da an tafuta bayan ta kubuce masa, bayan lokacin ta ya wuce. Kaga makari kenan ko? Dabar daga dubur ne. Sai mutum na uku, wa rajulun, da mutumin da ita ba da ya bautar da muharrarahu, abin yantawarsa. Kana da bawa, ka yanta shi, bayan ka yanta shi, kai fa ka faɗi ka yanta shi, amma kuma sai ka ci gaba da bautar da shi. To don dalili, to kaga ko kayi sallah Allah bai amsa sallarka, saboda ka ci amanar bawansa. Rawahu Abu Dawud, da Imamu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin. Wa Ibn Majah, da Imam Ibn Majah, min dariqi Abdurrahman Ibn Ziyad ibn An'um, ta hanyar Abdurrahman dan Ziyad ibn An'um. An Imran al-Ma'afiri, shi kuma ya karbo daga Imran al-Ma'afiri anhu, shi Imran al-Ma'afiri ya karbo daga Abdullahi dan Umar. To shi wancan Abdurrahman Ibn Ziyad wanda ake kira al-Afariqi, Abdurrahman Ibn Ziyad al-Afariqi da ifi ne gun malaman hadisi. To a kansa an kace wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Kaga bai inganta ba ko? Da ya inganta da yana nuna mana waɗannan nau'ukan mutane uku Allah bai amsa sallar su. Daga cikin su rajulun i'tabada muharrar, mutumin da ya bautar da wanda ya yanta. Ka yanta shi amma ka ci gaba da bautar da shi, to Allah bai amsa sallar ka. Qala al-Khattabi, to yaya mutun ke yanta, ko meye ma'anar mutun ya bautar da wanda ya yanta? Yaya mutun ke bautar da wanda ya yanta? Qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi Allah shi mishi rahama, cikin mashahurin littafin sa Ma'alimus Sunan ya ce wa atibadul muharrar, abin da yadda ake bautar da wanda an ka Bautar da wanda an ka yanta ya kuni min wajhani, yana kasancewa ta fuskoki biyu. Ahaduhuma, fuska ta farko, an yu'tiqahu, mutum yana da bawa sai ya yanta bawan, thumma yaktuma itqahu, sannan ya ɓoye yanta, ya ki faɗa mishi, ya ɓoye mai, aw yunkirahu, ko ma ya musa. Bayan ka ce ka yanta shi, bayan wani lokaci ka ce kai, ba ban yanta ka ba, wasa ce ni kai, ni ban taɓa cewa na yanta, ya musanta. Ina fatar kun fahimta. Wa hadha sharrul amrayn, wa irin wannan nau'i na farko yafi sharri daga al'amuran duka biyu. Ba ya ce dama ta fuskoki biyu ake bautar da ɗa ba? To kun ji fuska ta farko, kana da bawa ka yanta shi, amma da ka yanta shi baka faɗa mishi ba, ka ɓoye mai, sai ka ci gaba da bautar da shi. Wa thani, fuska ta biyu ta yadda ake bautar da ɗa, an ya taƙilahu, ya ɗaure shi, ba'dal itqi, bayan ya yanta shi, bayan ya yanta shi, maimakon ya bari ya tafiyarsa ga lalurorinsa, sai ya ɗaure shi, fa yastakhdimahu, ya rinƙa sa shi aiki karhan akan ala tilas. Kaga ka bautar da ɗa. To waɗannan hanyoyin duka ana bautar da ɗa. To duk wanda ya bautar da ɗa, Allah bai karɓar sallarsa. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, thalathatun ana khasmuhum yawmal qiyama, man kuntu khasmahu khasamtuhu, rajulun a'tabi thumma gadara, wa rajulun ba'a hurran wa akala thamanahu, wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa minhu al-amal wa lam yufihi ajrahu. Rawahu al-Bukhari wa Ibn Majah wa ghayruhuma. Ba da dadewa mun kai wannan hadisin aiko. Hadisin mu na ƙarshe yau kuma na ƙarshe cikin Kitabul Buyu'i duka. Allahu akbar. An karɓo shi daga Abu Hurairah, yarda Allah tabbata gare shi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata. Kaga Abu Hurairah alkunya ce, ba ruwanmu meye sunansa. Eh? Musulmi da yawa haka tara meye suna na yanka na Abu Hurairah ba faɗa ba, amma dai duk inda mutane suke kace Abu Hurairah an san kowa ne ne. Sahabin nan ne mai yawan hadisai, Allah shi ƙara yadda gare shi. An karɓi wannan hadisin daga Abu Hurairah, yadda Allah tabbata gare shi. Abu Hurairah ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, thalathatun, nau'in mutane uku, ana khasu. Kaga Allah ya ce, hadisi ne na Qudus kenan, maganar Allah wanda ba ta cikin Qur'ani. Bambancin hadisi na Qudus in ya inganta da nasin Qur'ani shine kawai ba a zuwa wurin sallah a karanta hadisul Qudus. Amma irin ƙarfin da aga nassin aya shi aga nassi na hadisi na Qudus in ya inganta. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, thalathatun, nau'in mutane uku, ana khasmuhum, Allah shine abokin husumarsu. Subhanallahi. Da Allah za su rigima yawmal qiyamati, ranar ƙiyama. Allah shine abokin husumarsu ranar ƙiyama. Dawa dawa dawa. Wa man kuntu khasmahu, duk ko wanda Allah ya zan abokin husumarsa, khasamtuhu, Allah ya ce zan rinjaye shi ga husuma. Akwai mai jayayya da Allah ya ci nasara? Haka yawa albarkar kana. Eh? Shine wa man kuntu khasmahu, duk wanda ne zan abokin husuma, abokin jayayyar sa, khasamtu, zan rinjaye shi ga husuma. Dawa dawa dawa. Yace na farko, rajulun a'atabi, mutumin da ya ba da amana da suna na, na baka amanar Allah ko amincin Allah. Amanar wa ka bashi? Amanar Allah. Kaga ma'ana ka gitta Allah ga amanan nan. Mutumin da ya bayar da amana bi da ni sun magadar, sannan daga baya ya yaudara, ya walwale amanan nan da ya ba wancan, ya yaudar wanda ya ba amana. To gobe ba da wannan da ka ba amana kai yaudare shi za ku rigima ba, da Allah da ka ce ka ba da amanar Allah ko amincin Allah, da shi za ku rigima. Don me za ka gitta suna na ga amana kuma ka zo ka yaudara? Sai na biyu, wa rajulun ba a hurran, da mutumin da ya sayar da ɗa, ka san ɗa ne ba bawa ba, amma kawai saboda fin ƙarfi sai ka sayar da shi, wa akalla samana kuma ya ci kuɗinsa. Da a gobe kiyama ba da bawan Allah nan da ka sayar za ku rigima ba, da Allah Ubangiji za ku rigima. Mi an dalilin ka na sayar da min bawa? Shine na biyu. Sai na uku, wa rajulun, da mutumin da ista'jara ajiran, ya ɗauki jingan lebara, ajiyar lebara ɗan ga aiki, ya ɗauki jingan lebara, ya gwada mai ga aikin da nake son kai min, sun yi jinga da shi 3,000 misali. Fastawfa Lebaran nan ya cika aikin da an kasa shi, aikin da kun kai yarjejeniya yayi maka biya shi 3,000. Lebaran ya cika aiki, wallam yufi ajrahu, amma shi wanda ya ɗauki lebaran janga sai ya biya ne jangarsa. To gobe kiyama ba da lebaran nan za ku rigima ba, da Allah za ku rigima. Me an dalilin ka nasa bawa na ku yi jinga da bawa na ya cika ma aiki amma kai ya biya ne jinga tai? Duk wanda ya jayayya da Allah, Allah zai rinjaye shi. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi, Ibn Majah da Ibn Majah wa gairuhuma. Sai dai kamar yadda nace muku kwanaki da muka karanta cikin hadisin, isnadin hadisin akwai wani nan Yahya ibn Sulaim at-Ta'i, sayyi'ul hifz ne. Yahya ibn Sulaim at-Ta'i sayyi'ul hifz, to a kansa an ka ce wannan hadisi hadisi ne da'ifi, duk da yake Buhari ya fitar da shi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To kaga da nan babin mu ya ƙare. Mun fahimci wani abu? Me mun ka fahimta? Falalar yanta bawa. Menene falalar mutum yana da bawa namiji ko baiwa mace ya yanta? Yadda ka yanta shi daga bauta, haka Allah zai yanta gabubuwanka gaba ɗaya daga wuta kai kuma. Kaga inda akwai bayi kam da ba mu kwana yau sai mun yanta su. Waɗanda na so yanta duk sun gudu. Kila ba su da rabo ko? Jiya na so in yanta wasu bayi guda biyu, amma ni diba sun yi ko sama ko ƙasa ba su taho ba. Kuma kaga yau ma ba su ɓullo ba. Shikenan sai ci gaba da bautar su. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sannan abu na biyu da mun ka fahimta cikin babin, duk da yake hadisan da ya kawo nasu ba su inganta ba, amma dai haka maganar take. Haramun ne wanda ka san ba, wanda ka san ɗa ne ba bawa ba, haramun ne don fin ƙarfi ka fi shi ƙarfi ka bautar da shi, ko ka sayar da shi ka ci kuɗinsa. Abinda ni faɗi kuma da wannan mun kawo ƙarshen kitabul buyu'i gaba ɗai. In Allah ya ba mu aron rayuwa zuwa jibi asibit, sai mu shiga kitabun nikahi wa ma yata'allaqu bihi. Abinda na faɗi daidai, Allah shi bani lada da ni da ku da kun ka saurara. Inda kuskure ya afku, Allah shi yafe mini, shafe cikin zukatanku. To jama'a, kun dai ga yadda Najeriya ta zama muna ko? Yanzu me ya rage muna? Addu'a kawai. Ba mu da wani ƙarfi, ba mu da wata dubara. Yau dubara ta ɓace ma kowa. Iyakar dabarar mu yanzu addu'a wurin Allah. To ya Allah, Allah ba mu barin roƙonka. Allah kai ne abin bauta, ba mu da abin bautawa da gaskiya sai kai, ba mu da wanda mun kai imani da shi sai kai. Ya Allah, muna tawassuli da ibadar da muke zuwa gare ka. Allah, muna tawassuli da imanin da mun kai da kai. Allah, kaga halin da Najeriya take ciki. Allah, ka kawo mana sauƙin wannan halin. Wannan hali da an kasa talakawan Najeriya na canjin kuɗi, Allah ka kawo mana sauƙi. Allah ka ba mu mafita, mun shiga mugun hannu, Allah ka fitar da mu. Wannan canjin burhana da an kai mana, an amshi waɗanda an ga hannunmu ba a ba mu canji ba, ba shi ne canjin burhana ba. To Allah ka kawo mana mafita. Yau ga mutum multimillionaire yana da miliyoyin kuɗi cikin akawun, amma yana biya ƙofofi yana neman rancen 5,000 waɗanda zai lalura gidansa. Kuma shugabannin nan mutum sama da miliyan 200 kun sa su cikin kunci, kuma hankalinku baya tashi. Tunda kuna da 'yan fada masu ce muku ai komai yayi daidai, wallahi ƙarya ce, ko ku kun san komai bai daidai ba, ko ku kun sani. Don haka muna roƙonka ya Allah, Allah ka tausaya mana. Mu bayanka ne, ƴaƴan bayanka, Allah kai ne ubangijinmu, kai ne abin bautar mu, Allah ka dube mu da idon rahama. Wannan ƙwan gaba ƙwan baya na wannan canji na burhana, Allah ka kawo mana sauƙinsa. Allah, wannan matsala ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara, Allah ka walwale mana ita cikin ruwan sanyi. Allah ka kawo mu talakawan Najeriya mafita. Sannan waɗannan 'yan bindiga da na addabi mutane, Allah ka yi mana maganin su. Maganin su shirye, me wani shirye su yanzu? Mu addu'ar mu dai Allah shi muna maganin su. Allah ka kare mu daga sharrin su. Muna roƙonka Allah, yadda annan suna kashe mutane, Allah ka izo musu tasu mutuwa. Allah ka ba sojojin Najeriya galaba a kansu. Allah ka mai da yaƙin su ya komo tsakanin su da juna, su yi ta kashin juna. Waɗanda na rage, Allah ka ba sojoji sa su su kashe su. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Zaɓen da an tafi, Allah ka gwada mana an yi shi lafiya, an ƙare lafiya. Duk wasu matsaloli da ake tsammanin su faru lokacin zaɓen, Allah ka gudan ka jaye mana su. Allah ka sa a yi zaɓen nan cikin ruwan sanyi. Allah ka zaunar da mu lafiya. Duk abin da an matsala, Allah ka warware mana ita Najeriya. Allah ka gyara mana shugabanninmu. Allah ka zaɓen da za a yi, Allah ka daidaita mu ga shugabanni na kirki, masu tsoronka, masu tausayin talakawa. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ba kangararru masu taurin kai marasa amsa shawara ba.
Allah Ubangiji ka canza mana wa'annan shugabanni da wa'annan fi su zama alkhairi. Duk wanda zaɓensa zai ke alheri, Allah cikin iliminka na gaibi ka san zaɓin wani alheri ne, Allah ka bashi. Wanda cikin iliminka na gaibi ya Allah ka san zaɓensa matsala ne gare mu, Allah ka hana mai ci. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka gafarta mana zunubanmu manya da ƙanana. Ka gafarta ma mahaifanmu. Ka gafarta mahaifan mahaifanmu. Malamanmu na addini Allah ka gafarta musu. Sabuwar kushewa da tsohuwar kushewa na musulmi Allah ka yi musu gafara. Mu da annan raye Allah ka sa albarka ga abin da ya rage muna. In mutuwar mu ta zo Allah ka sa mu cika da la ilaha illallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika.